Akwai babban malaminmu, ɗaya daga cikin manyan malamanmu, a Sheikh Muhammad Kabir bin Muhammad Abu Rufaida As-Salafi Al-Asari, domin ɗazu akwai ajandar da muka tsallake ta nasiha akan tarbiyya. To yanzu insha Allah malam zai gabatar kafin mu tafi nasiha akan mahimmancin taimaka ma addini. Sheikhana fa yatafaddal mashkuran wa ma'juran insha Allah. Shine shugaban makarantar madrasatu Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم، أما بعد. Da farko muna roƙon Allah ta'ala su wa'annan ɗalibai da suka yi karatun Ƙur'ani muka zo domin taya su murna, Allah ya sa albarka cikin karatunsu kuma ya saka malamansu da alkhairi wajen ba da gudunmawa da kuma tarbiyyarsu. Sai kuma iyaye su ma Allah ya saka musu alkhairi. An ce in yi bayani game da abin da ya shafi tarbiyya. Ko shakka babu wannan topic ɗin yana da muhimmanci ƙwarai, musamman a wannan haɗuwan. Domin wannan haɗuwa haɗuwa ne na tarbiyya, haɗuwa na ilimi, to haɗuwa ne da ke da alaƙa da tarbiyyar yara. Kuma al'umma ba za ta samu ɗaukaka ba sai idan akwai tarbiyya a cikinsu, kuma al'ummar ta ba da lokacinta domin fahimtar addininta. Idan muna so Allah ya ɗaukaka mu, to za mu koma zuwa ga addini, mu riƙe shi, mu fahimce shi yadda yake. Babu alkhairi a cikin rayuwa irin mutum ya fahimci addinin shi. Annabi ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Idan Allah ya yi nufin bawansa da alkhairi, to sai Allah ya fahimtar da shi addini. Allah ka fahimtar da mu. Malamai sun ce idan ka ga mutum kuma baya fahimta addini, to babu alkhairi tare da shi. Ya zambillah, Allah ya tsare mu. Game da tarbiyya da kuma ɗora yara akan tafarkin fahimta na ilimi da rayuwa da addini, wajibi ne akan iyaye. Wajibi ne. Idan na ce wajibi, ina nufin Allah ta'ala shi ya wajabta shi akan iyaye kuma zai tambaye su. Kar wani cikin iyaye maza ko mata ya ce ai shi ganin damansa ne, in ya ga dama ya yi, in ya ga hagu ba zai yi ba, ba zai yi ba. Dole ko hagu ka gani sai ka yi. Tunda Allah ya yi maka wannan fatayin, ya azurta ka da 'ya'ya, to dole ne ka sa ido akan yaran, ka kula da ɓangaren imaninsu, aƙidarsu, rayuwarsu. Wannan wajibi ne da nassin Alƙur'ani. Allah ta'ala ya ce ya allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun giladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Allah ce ya ku inda suka imani, ku anfusakum, ku kare kawunanku, wa ahlikum, da iyalanku, naran, daga shiga wuta. Wannan gabar ke nuna wajibcin tsayuwa akan tarbiyyar yara. Dole ne tun daga kan uwarsu, ma'ana mahaifiyar yaranka, da su yaran, dole ka sa ido a kansu, ka kula da addininsu, ka kula da rayuwarsu. Kuma ba za a daina ba har sai an bar duniya. Ba a daina tarbiyya, ba a gajiya, ba a hutu, za a yi ta yi ne har sai an bar duniya. Domin wajibi ne, kamar yadda Allah ya wajabta sallah da azumi, haka ya wajabta a sa ido akan yara kar a bar su su lalace. Hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim, maza Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Yace dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowanne cikin ku sai an tambaye ki bisa kiwon da aka bashi. A cikin hadisi annabi ya ce war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Yace mutum namiji shi mai kiwo ne a cikin iyalansa, kuma Allah zai tambaye shi bisa kiwon da ya bashi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Ita ma mace mai kiwo ce a gidan mijinta, kuma Allah zai tambaye ta bisa wannan kiwon da ya bata. Wannan nassi ne sare Ƙarara da ke nuna cewa kula da yara da kuma sa ido akan tarbiyyansu wajibi ne. Daka iyaye a mai da hankali, a yi ƙoƙari a ga an sauke wannan wajibi domin a haɗu da Ubangiji lafiya. Kuma ita wannan tarbiyya tana da fa'idoji. Daga cikin fa'idan tarbiyya, ‘yan uwa, shine na farko za a samu bara'atu zimma, ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Kamar azahar ne aka ce kayi kayi, to ba a buƙatar wani azahar kuma yanzu, ba a buƙatar wata sallar azahar sai ta gobe in Allah ya rayar da mu, ka sauke nauyi. Sauran mutanen gari da ba su yi ba su ake bi bashi. To duk mutumin da ya tarbiyyar 'ya'yan shi, Allah ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mai, gwargwado zai haɗu da Ubangiji lahiya. Wannan fa'ida ne na tarbiyya. Fa'ida ta biyu daga cikin fa'idojin tarbiyya shine idan Allah ta'ala ya ƙaddara yaran nan za su girma a gabanka, suka taso suka zama nagartattun yaya masu ilimi, Allah ya azurta su da arziki, to za ka ji daɗi. Dan ni na gani wani dattijo da yaran shi Allah ya yi musu arziki na tarbiyya, kuma ba ɗaya ba ba biyu ba. Daman shi gidan shi in ka taso sai a yi haddan Ƙur'ani, haka ake yi, za ka je Islamiyya, za ka je boko, haka yaran shi suke. To da Allah ya sa yana raye yaran suka girma, to a cikinsu aka samu manyan mutane 'ya'ya wanda suke ma'aikata, wasu gwamnati, wasu 'yan kasuwa masu kuɗi sosai na ƙin ƙarawa. Yaran suka gina mai ranta mai gida, suka siya mai motoci, ba mota ba, a gidan shi akwai motoci. Sannan suka buɗe mai account, suka zuba kuɗi a ciki. Duk shekara zai je Maka, zai aikin haji, da Ramadan zai je ya umara. Kawai daɗi yake ci. Ya gaji da zama, sai dai ya bacci, ya tashi ya sha AC, sai in wani abu ya faru, ɗaurin aure ko jana'iza, ya je ya tara yaran ya ce musu kai ya gaji, shi ba bai saba zaman banza ba, a buɗe mai shago ya je ya business. Yaran suka zaune da suka ce, "Baba, ai ka gama business yanzu, dan abin da Allah ya bamu," suka ce, "zaka ci hakan mutu, ya isa. Da dai ka yi sana'a, ka sha wahala da mutu, yanzu mu kuma mun tashi, kai kuma zaka ji daɗi." Wannan really na gani da idona, yana jin daɗi, yana huta abin shi. To kaga wannan fa'ida ce ta tarbiyya. Kuma alhamdulillah yaran suna da tarbiyya, domin wannan dattijan zai ce wa yaran shi, "Ku je ku gina masallaci, ku gina makaranta." Yana ta sa su suna ta aikin alkhairi saboda suna jin maganin babansu, suna ƙoƙari su ga sun daɗaɗa mai. To kaga wannan fa'idar tarbiyya ce. Tun a duniya sai kaga Allah ya sa ɗanka al'umma na amfana da shi. Fa'ida ta uku, wani zai iya cewa to ai akwai wanda ya yi tarbiyyan yaran kuma ma ikon Allah kafin su girma ma ya rasu, ana samun haka. Wannan ba matsala ba ne, ba matsala ba ne. Abin da ya kamata ka lura kawai, Allah ta'ala da ya sa ka ka yi aikin, ba shi ya amshe ka ba? Halas. Idan mutum ya kwanta a cikin kabari, yaran da ya gina a baya bayan ya rasu za su ci gaba da aiki, kuma za a riƙa sa mai cikin account ɗin shi. Fa'idan tarbiyya kenan. Annabi ya ce cikin hadisi ne sahih cikin Sahih Muslim, yace idza mata Ibnu Adam in qata'a amaluhu illa min thalath. Idan mutum ya rasu, komai nashi zai yanke, ba za a riƙa bashi lada ba, tunda baya sallah, baya azumi, baya komai, zai kwanta a cikin kabari, ba za a bashi lada ba, sai abu guda uku shine ba zai yanke ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatun jariya, mutum yayi sadaka mai gudana, kamar makarantar nan, wanda ta bayar da makarantar ko zurriyan ta, familin da suka ce sun ji sun gani a bayar da wannan makarantar don a karantar da mutane ko yaran al'umma Alƙur'ani, to lallai sun gina wani abin da ake kira sadaqatu jariya. An ce mata jariya ne li'anna ajraha tajri, yana gudana, yana, ni nakan ce ma sadaka mai auki, haka nake kiranta, saboda ba za a daina ba da lada a wannan gidan ba har sai an busa ƙaho, an yi tashin alƙiyama, sannan za a daina ba da lada a wannan gidan. Shi kuma wanda aka bayar domin sa ko wanda ya bayar, wataƙila ma ya riga ya rasu, baya sallah, baya azumi, baya komai, ba za a bashi lada a cikin kabarin shi ba.
Amma tun da ya yi ajiye wannan aiki mai girma, to account ɗin shi kuma zai riƙa reading, za a riƙa bashi lada. Wannan yana daga cikin abin da al'umma za su mai da hankali a kai. Shi sa na zo na tarar da Malam Jabir na ta bayani akan ya aka samu wajen nan ƙwarai da gaske. Gaskiya bayanin nan da ya nima na fa'idantu da shi, saboda akwai shubuhoyi watakila, kamar yadda ya ba da misali, wasu sun ce shekara 2, wasu kaza. Ya yi bayani gamsasshe. Wannan makarantar an mallaka mata wajen nan dindindin, da wanda suka ba da wajen, da wanda na ji ya ce akwai wasu mutane da ya gamsu da su, su ya sa gaba suka je suka yi ƙoƙari faɗi tashi, to dukkan su za su yi tarayya a cikin ladan da shi kan shi Malam Jabir ɗin. A ƙarshe ya rufe da wata magana mai mahimmanci, ya ce wannan makarantar ta Allah ce, ba ta wani malami ba ne. Ya ce kowa zai rasu ya batta. To kun ga wannan shine sadaqatul jariya. Sannan ya ce ba wanda zai gada, sannan ya ce ba za a siyar ba, sannan ya ce kuma ba za a menene, me ya ce ma na gaba? Ba za a ba da haya ba. Kaga wannan siffa ce na sadaqatul jariya. Sadaqatul jariya ita ke da wannan siffa. To kai ma ka yi ƙoƙari. Sannan ga wata ma da ya ce ta zo ta yi bohol, wannan mata ta burge ni ƙwarai da gaske. Dan wannan bohol ɗin za a ta shan ruwa, ita kuma Allah zai ba ta lada, ita ba ta lada. Da haka kar ku yi wasa da wannan ɓangaren. Da haka mata iyaye a yi ƙoƙari an tara kuɗi kafin a bar duniya a yi wani aikin alheri wanda in kin tafi za ki ga haske a cikin kabarinki. Kai ma haka, duk kuɗin da za ka tara a duniya ba zai maka amfani ba ko bayan ka rasu, sai idan ka yi irin waɗannan abubuwan. Ka yi burin haka gaskiya. Kuma wani yana samun dama yana da rai sai ba zai yi ba. Za ka ga wani ya tara kuɗi sosai, bai gina makaranta ba, bai gina masallaci ba, bai yi bohol ba, bai ɗauki nauyin marayu ba. Haka zai tafi yana ta facaka da kuɗi har lokaci ya yi kawai sai ka ga ya rasu. To idan ya zo ya rasu nan, ba dole ba ne 'ya'yan shi su yi mai. Don 'ya'yan kala biyu ne, akwai masu tausayin iyaye da tarbiyya, akwai wanda kuma wallahi ina. Akwai wani da aka na ji ana labari ya rasu, sai suke tambaya yaran, ana bin mahaifinsu bashi, sai abokin shi, aminin shi, sai ya ce yana bin shi bashi. A masallaci na je wani liman na fara. To sai aka zo aka zauna da wannan mutumin wanda ake bin shi bashi, aminin babansu ne, ya faɗi kuɗin, sai yaran suka ce akwai takarda da kuka rubuta? Ya ce a'a, shi ai ya yarda da abokin shi, kuma mutuwa ce ta zo irin fuji'an nan, shi bai san zai rasu ba. Da haka kawai sai suka ji ya rasu. Amma dai tabbas yana bin shi kuɗi. Yaran da suka ce ba za su ba da kuɗin ba sai in an rubuta. Tunda babu rubutu babu ƙarya yake kawai. Kuma ga kuɗi ya bari amma ba za su iya cirewa su biya mai bashi ba. Kuma kaga ko gado ba za a raba ba sai an biya bashi. Dole sai an biya bashi. Domin Allah ce min ba'di wasiyyatin yusi biha aw dayn. Dole sai an biya bashi sannan a zo a raba gado. Haka dai wai haka je kotu ana ta shari'a, sun ce ba za a biya ba. Wannan mutumin da bai yi rubutu ba tsakanin shi da shi wannan mamacin, tambaya nake so yi, yayi laifi? Eh? Bai yi laifi ba. Saboda hatta rubuta bashin ai ba wajibi ba ne. Allah ce fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu wa liyattaqillaha rabbahu. Allah ce ku rubuta bashi, amma in ka amince da ni Alaji, Allah ya ce tunda ka yarda da ni ba ma sai mun rubuta ba, mu dai ji tsoron Allah tsakaninmu. To shi ya yarda da abokin shi, an ce bacci ke raba su. A ƙarshe ‘ya'yan mutumin nan suka ce ba za su biya bashin ba. Shari'a ta yi shari'a, sai aka samu a cikin yaran ɗan ƙarami matashi ya tashi a cikin kotun ya ce wa alƙali, idan an raba gado ni nawa kuɗin nawa ina so a cire a biya wa babana bashi. Allahu Akbar. Zaka kana ta tarbiyyar yara, a cikin guda 10 Allah zai fitar ma da guda ɗaya mai rai. Wallahi ya fi dubu, dubu ba goma ba, ya fi dubu shiriri ta mara amfani. Shi yasa ka yi ya zama kana da target akan tarbiyyar yaranka. Ko mutum ɗaya Allah ya baka mai seti, wallahi ka gama. To shine aka ce wani attajiri a kotun ya ce a bashi account ɗin yaron, ya saka mai miliyan 5, ya ce wannan ya bashi kyauta ne.
Yace kuma yana addu'a Allah ya sa a cikin yaran shi shi ma a sami irin wannan ɗan ƙaramin yaron mai kishin mahaifinsa. Kaga muhimmancin saiti da tarbiyya. So haka kaji kuɗin da ka bari shine ake ta kila wa ƙala, ba za ma a biya ma bashi ba. Ba gwara ka gina bohol ba, ka gina masallaci, ka biya bashi. In Allah ya sa sun ƙara tunani su ƙaƙƙara maka, in ba su yi ba daman ka yi. Saboda ka yi abin da ya kamata ka yi a rayuwanka, kar lokaci ya ƙure maka. Shine sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi, sai kuma ilimi wanda mai ake amfanuwa da shi. Kaga malaman makaranta a nan sun shigo, zaka ga matashi yayi karatu gurgudo, wani majalis, wani karatu na nizamiya, zai zo ya fara karantarwa, wani ko mashin bai da shi, zai ga ana ta hawa mashin, shi bai hawa mashin. Zai ga ana ta sa shaddoji, shi bai sa shadda ba. Zai ga ana ta canjin rayuwa, bai samu canjin ba, kar ya damu. Eh, bishara gare shi, yayi haƙuri, in dai halal ɗinsa yake ci, bai kauce hanya ba, wallahi zai kai labari. Wannan ilimin da yake ba yara, ya karantar da wannan haddan Qur'ani, ya ba wasu hadisi, wasu a musu nahwu, ana ta koyar da yara, suna ta girma, suna tashi haka, to wannan shine ribar shi. Shi kuma daman shi mai kuɗi zai ba da kuɗi ne, shi kuma mai ilimi bai da kuɗi alaji, shi kuma ilimin shi zai riƙa mai bayarwa. Ai malamai masu tarbiyya sun ce karantarwa shi ma zakka ne. Idan kana karantarwa kana fitar da zakka ne na iliminka. Idan kana aiki da shi ma ilimin, shi ma kana yin zakka ne. Kamar yadda Allah ke tsarkake dukiya idan kana fitar da ita, kana yin zakka, to haka kuma Allah ke tsarkake ilimi idan kana yin zakkansa, kana bayar da shi ga mutane, kana yaɗawa. Daka masu karantarwa da masallatai da zaururruka da makarantu, a dage a ci gaba da karantar da al'umma, za a samu lada. Idan ka rasu, to ana saka maka ladanka a cikin account ɗinka, file ɗinka yana nan a buɗe, ana zuba lada. Kana kwance kuma baka zuwa islamiyya ranar a lokacin, baka karantar da yara lokacin, ka riga ka gama wahalanka, yanzu ladanka kuma zai riƙa zuwa. Da ka karantarwa wallahi aikin yi ne. Sai dai kawai ya kamata su ma malamai a kula da su. Na ji Malam Jabir na wasu maganganu masu muhimmanci. Duk dai kan wanja ce, ni ma karantarwar nake yi. Tsakani da Allah, malaman islamiyya ana fuskantar wannan matsala. Iyaye ba a biyan kuɗin makaranta yadda ya dace. Wani lokacin ma zaka ga abin kamar akwai keta a ciki. Akwai kuɗin dan su makaronin nan, su plantain nan, duk ana ci a cikin gida, amma ba za a iya ɗauko wasu yanki na dukiya a zo a biya kuɗin yara na makaranta ba, kamar ana jin ƙyashi. Za ga wani ana bin shi bashi da yawa, har wani lokaci ma sai a kori yaran. Kuma kamar yadda ya misali, wai har ma sai ka ji ana cewa Eh, ko kuma sai ka ji ma ana cewa ai kamar makarantar ma an matsa, ba matsawa ba ne.
Kuma a boko ba haka.
Kun ga shinkafa nan da ake cewa ta tashi, malaman islamiyya su ma har da su ake zuwa a siya. Fetur da aka ce ya daga, su ma suna zuwa su fakin mashin ɗinsu su siya fetur ɗin. Dukkan mutanen gari da sauran malaman makaranta duk ɗaya ne ai. Duk abin da za a siya ɗaya ne. Ya kamata iyaye a wannan ɓangaren a kashe kuɗi domin tarbiyyar yara. To gaba na uku wanda shi ma ya shiga cikin wannan bayanin shine awwaladun salihun yad'u lahu. Yaro na ƙwarai wanda yake ma addu'a, Allah ka ji kan babana. Dan ƙwarai shine zaka je na cewa Allah ji kan baban shi. Sannan banda wannan addu'a akwai addu'a ta aiki. Zaka ga wani, zaka ga ya gina masallaci sai ce saboda mahaifiyar shi. Wani zaka ga ya zo yana tambayar malam, zan iya yin layya saboda babana ya rasu, zan yi wa babana aikin haji ya rasu. Wannan alaman tarbiyya ne. In ba dan ƙwarai ba, ba wanda zaka je ya je yana tambayar wani malami wai yayi aikin haji saboda baban shi. Wallahi wani ba zai ba. Kana ji na baka misalin wani an bar kuɗin ma a biya mai bashi, sun ce ba za su biya ba. Ai dan ƙwarai shine zaka ji yana ƙoƙarin tambayar malamai, idan na yi aikin haji ko mahaifina bai yi ba, in na yi Allah zai ba shi lada. Dan ƙwarai kenan. To ko da a ce mutum ya rasu, dan nan zai riƙa yin wani aiki alkhairi, ladan kuma yana zuwa gare ka. So aka iyaye, kuɗin mu ba namu ba ne, kuɗin da muke nema kuɗin yaran mu ne. Ban ga amfanin ka ajiye kuɗi ba za ka biya wa yaran ka kuɗin makaranta ba. Ka nemi makaranta mai rai da lafiya, ka biya har kuɗin shekara ma. Ina gaya muku wannan. Ka siya musu littattafai, sannan kai ka zo makarantar ma ka tambayi malaman meye matsalan ku. Muna buƙatar bencina, bohol ɗin ya lalace, ka biya musu kuɗi a gyara musu bohol ɗinsu, ka ce Allah ya muku albarka, haka za ka yi musu.
Ya zamo kai malamai islamiyya kawai kake ɗaukar nauyi. Haka ya kamata ku yi. Kuma ko da za ka je ka tafi daga arewa ka yi kudu neman kuɗi, to ka tafi ka je ka yi ta neman kuɗi, amma ka ciwo halal, ka zo ka kawo yaran nan su yi karatu. Kar ka zauna, ba a zama haka yanzu. Dole ne a nema kuɗi saboda yara. Kuma in za a kashe musu kuɗi a kashe, kar a gaji. Kar ka ce yaran nan ina ta kashe musu kuɗi, ni ban ga mai amfanin wannan kuɗin da nake kashe ba. La, akwai amfani. Bari in ba ku ma misali, da za a yi jarabawa, Allah ya jarabe ka ko ya jaraba ki, ki yi tarbiyyar yaran a samu wani banɗararre mara ji, to ba laifin ki ba ne. Eh na'am, baka yi laifi ba, ka yi ka saita shi ya ƙi saituwa. Ko annabawa Allah ya jarabe su da irin wannan yara. A lahira ne kana da cikakken ladanka, Allah ya gani ka yi abin da za ka iya, shikenan. Addu'a kuma ka ci gaba da musu, kar ka tsine wa yaranka. Kar ka ce Allah tsitsi, Allah tsine wa yaran nan, kar ka ce haka. Ka ce Allah wadaran yaran nan, kar ka ce mai haka. Kar ka ce kuma da iyaye mata suke cewa wanda bata haihu ba ma ta huta. Wannan kalmomin da kuke faɗa Allah na ji, ina jin abin da kuke faɗa. Ya muku ni'ima, shine kike cewa wanda bata haihu ba ta huta. Ki je ki tambayi matar da bata haihu ba, ki gaya, ki tambaye ta kaifa tash'ur, ya take ji a jikinta. Wanda ba su haihu ba, ba su da wani ajanda a duniya irin su ga sun haihu. Shi yasa za su je su ɗauko ƴaƴan yayyensu ko ƴaƴan ƙannensu su musu aure, su ƙara ɗibo su saboda shauƙi zuwa ga ƴaƴa. Ke Allah ya baki, amma kina cewa wani wai wanda bata haihu ba ta huta. Ke kin ɗauka wannan yaran da Allah ya baki, Allah bai san abin da yake ba ne? Yana sane. So ki riƙe su da kyau, ki zaunar da su, ki musu wasiya, ki musu faɗa, kai ma haka. Kuma ɗazu na faɗi wata magana a wajen wata sauka, ina so in nanata ta. Ku yi ƙoƙari da ku da yaran ku ya zama a gida kuɗa. Kar ka yadda yaranka su ɓalle su yi wani waje. Ka sha wahala da su da mahaifiyarsu tun ba ta haihu ba kake kula da ita. Yanzu an haifa yaran sun girma, wani zo ya wabce maka su, ya yi wani wajen da su. Kar ka yadda da wannan, ka kula da su sosai, ka ba su attack, kai musu abin da ya siyasa suke cewa a kasa, a tsare, a raka. Kai musu abin da hadisi ya ce hazuwal quzzatu bil quzza, kan kan kan. Ku je masallaci tare, ku dawo tare, ku ci abinci tare, ka riƙa cewa ku zo ku zauna ku gaya ma matsalolinku. Haka za ka riƙa yi da yaranka. To in Allah ya yarda za ka ga da wuya a samu haramtaccen yaro a ciki. Sai ka ga Allah ya killace maka su, saboda Allah ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ce duk wanda suka yi ƙoƙari akan wannan tafarkin nawa, Allah ce na tabbatar zan shiryar da su zuwa ga hanyar da take daidai. Da ka mu yi ƙoƙari iyaye a ba da kulawa wajen tarbiyyar yara, a sa ido sosai, a kula, kuma kar ku raina kuskure ko barna, ku ce ai zai gyara, yaro ne, in ya girma zai gyara. Ka hana shi saboda kar ya girma abin ya ƙara yawa. Sannan alkhairi ko ɗan kaɗan ne ku kula da shi, ku sa yaron ya ci gaba da yi, nan gaba ya ƙara, saboda annabi ce la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a. Kar ka kyamaci, kar ka kaskanta alkhairi ko kaɗan ne. A ƙarshe muna roƙon Allah ta'ala ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Wayannan yara Allah ya sa karatun da suka yi ya musu amfani da mu baki ɗaya. Sannan makaranta da ta yaye su Allah ya ɗaukaka ta da sauran malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.